الله وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka a markazin da'awa don ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado.
Na'am.
Wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya yi mana muwafaqa kan daidai.
Amin.
Yan uwa musulmai marasa lafiya gida ko a likita, muna addu'a Allah ka ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Waɗanda suka rige mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa su huta, Allah ka yi mana muwafaqa.
Amin.
Muna suratul mu'minun aya ta 111, wanda za mu tashi ta 112 insha Allah. Qala kam labistum.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Na'am.
قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
بعد أن ذكر الميزان, bayan Allah ya ambaci mizani, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun.
Na'am.
Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. A wancan aya ta A'raf.
Yawwa.
Da haka Allah madaukan sarki ya ambaci kafurai da munafukai da fasikai waɗanda ma'auninsu na lada yayi sako-sako, na zunubi yayi yauni.
Na'am.
Za a ce ya aka yi haka? Shin ba a karanta muku ayoyi na ba, in ji Allah? Su ce a an karanta musu, amma galabat alaina shiqwatuna.
Na'am.
Tafe wasu da asararsu da san duniyar su ya galaba a kansu. To sai Allah yake cewa ihsa'u fiha, ku zauna a ciki, wala tukallimun, kar ku yi min magana, ku sha azaba, ku zauna a ciki. Innahu kana fariqun min ibadi, ai akwai wasu bayina da ba ku ba, wata tawaga cikin bayina, yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa Allah kai mana gafara, warhamna, kai mana rahama. Waɗannan bayin Allah na kware da aka ambata, wanda fattakhadtumuhum sukhriya, kuka yi musu izgili da shami da ƙage, amma wa kuntum minhum tadhakuna, kuna yi musu dariya dan imaninsu. To yanzu an ƙare da wannan layi na zance game da masu imani da halin da suke ciki a duniya da izgili da ake yi musu. Za a koma zance ga fasikai da kafirai da mutanen banza. Allah zai ce da su qala kam labistum, shekara nawa kuka yi zama a duniya in dai haka ne? Kuna ma musulmai izgili, kuna musu ƙage, kuna musu sharri. Ƙala sai Allah ya ce kam labistum, shekara nawa kuka zauna? Tana yi wa magana kai tsaye Allah ya musu ko mala'ika zai sa ya tambaye su. Fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka yi a duniya? Qalu sai su ce labithna yawman, mun yi zaman yini ɗaya ne, aw ba'da yawmin, ko rabin yini ne. Da haka abinda muke so da kai ka tabbatar wannan shawara zancen nan gaskiya ne, fas'alil aje, ka tambayi masu ƙididdigawa, su sun san haka muka yi, yini ɗaya ne muka yi ko rabin yini. Idan an ce yau ɗan uwa a larabci iya ɗaukar fassara ma'anoni daban-daban, kamar yadda ka sani shine tasirin saɓani na malaman fiqhu akan kalmar yau, imma ya ɗau awa 24 ko ya ɗau awa 12 fitowar rana zuwa faɗuwarta. Haka akwai ma'anonin ayoyi da hadisai da suke amfani da yau a matsayin awa 24, akwai wasu nasoshin kuma suna nufin awa 12, akwai ma wanda suke amfani da yau a matsayin yanayin da ake ciki. Yanayin da ake ciki duka zaman duniya ana ce masa yau, kamar yadda zuwa hadisi Bukhari, ruwaya Abu Hurairah, man kana li akhihi mazlamatan falyuhallilhu al-yawma, wanda duk yake da abin zalunci ga dan uwan shi musulmi su warware a yau. To yau ba yau nan duniya duka ake zance, ita ce yau a hadisi. Ku warware a nan duniya kafin ku zo lahira da babu dinari babu dirhami, inna ma hiya hasanatu wa sayyi'at. To su ne yau. Da aka shi sanya idan aka yi haihuwa, shin za a ƙirga kwana 10 kwana 7, awa 24 so 7, ko kuma awa 12 so 7, fitowar rana zuwa faɗuwa, fitowar rana zuwa faɗuwa, fitowar rana zuwa faɗuwa so 7, shikenan sai a yi suna. Wanda zai ba da kwana yini 7, kwana 6 inda haka ne. In dai fitowar rana ne zuwa faɗuwarta, yini 7 zai baka, amma kwana 6 ne. Idan kuma kace awa 24 ne, to sai baka kwana 8, yini 8, amma kwana 7 ne. Kwana 7 zai baka, dare 7, amma yini 8 zai baka. Wannan shine dalilin saɓani da kaji Imam Malik ya ce yini 8 ɗin shi ake nufi, kwana 7 shine awa 24 kenan. Idan aka yi maka haihuwa, sannan ka yanka ragon suna, ka yi aski ga yaro. Wannan shine abin da ake yi a cikin sati na bakwai ɗin yaro. Amma manyan malamai wasu daga ciki suna cewa a'a, yini 7 kawai, yaumi sabi'i, yaumi sabi'i, yini shi na bakwai. Yini kuma hutawar rana zuwa faɗuwa ake ce mai yini. Yasa idan yaron ka ya kai yini 7, to ya ci suna. Idan an haife shi da daddare, to ba ruwanka da daren, ƙyale shi. Yanzu dare aka yi, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 8 ta dare, ƙarfe 10 dare aka haife shi, to bai ga yini ko ɗaya ba har yanzu. Sai gari ya waye, sai yini ya zo, to ya ga ɗaya. Sai gari ya waye na biyu, ya ga yini na biyu. Gari ya waye na uku, ya ga yini na uku, to sai ya yi 7. Iyaka hutawar rana da faɗuwarta, sai a mai yankan suna, ya ci sati ke. Wannan shine fahimtar mafi yawan malamai waɗanda suke wannan da fahimta. Amma Imam Malik ya ce a'a, idan aka haifi yaro sai ya yi kwana 7. Kwana 7 ma'anar shi awa 24 a Imam Malik, shine ma'anar yau da aka. Wannan shi ya sanya da aka tambayi miyagun mutane a lahira, a gidan wuta ko a filin kiyama, shekara na kuka yi a duniya? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Duk sharholiya da suka yi wasu suka ce ne ɗaya suka yi. Duk sharholiya ana ta musu wa'azi shekara 10, amma cewa suka yi ne ɗaya ne suka yi a duniya. Kai daga jan magana ka san ƙarya ce aka yi.
Gaskiya.
Fas'alil adi hada ta hujja, ku tambayi masu ƙirga sun gaya muku a yini ɗaya ne. Ala sai ce illa bisum illa qalila, ai ma labisum, ba ku zamna ba ma a duniya illa qalila, sai ɗan lokaci kaɗan. Law annakum kuntum ta'lamuna, inda kun san abin da zai same ku, ai da zaman duniya ba ku yi shi ba sai ɗan kaɗan. Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan, Allah ya kashi da rahama, Yace hadhihi aya so fihi su'alul ma'ruf, akwai tambaya sananniya ga waɗannan fasikan mutane kafurai, wa huwa annahum lamma su'ilu yawm al-qiyama an qadari muddati lubsi fil ardi fi dunya.
Amin.
Idan an tambaye su adadin zaman kwanukansu a duniya, ajabu bi annahum labisu yawman aw ba'da yawmin, sun ba da amsa zaman su a duniya yini ɗaya ko rabin yini. Rabin yini ma'ana daga fitowar rana zuwa 12 rana. Yanzu duk zaman duniyar da suka yi shekara 60, wani ma ya 100, amma kana ji wai daga 12 rana, daga fitowar rana zuwa 12 ne rabin yini, bai ma cika yini ba. Ina da aka ce yini guda ma an zurfafa. Yawman aw ba'da yau ma annahu qad dallat ayatul ukhra, ya ce ayoyi daban sun nuna annahum ajabu bi ghairi hadha jawab, sun ba da amsa makamancin irin wannan, amma ta sha bamban da wannan. Ka kauli ta'ala ya takhafatuna bainahum illa bisum illa Ashara.
ashara.
Allah ya ce suna koyewa a filin kiyama, suna yin sirri tsakaninsu. Yaqulu ba'dhum li ba'd, shashan suna ce ma shashi bi sirri, a cikin sirri, shine ma'ana ya takhafatu, suna asarta cikin sirri ake ga juna, illa bistum illa ashara, ba ku zauna duniya ba sai kwana 10 kawai, kwana 10 kuka yi kawai, ku ce kun daɗe ba. In kun ce kun daɗe ba, matsala ce. Wal asharu aksaru min yawmin aw ba'd. Idan an ce kwana 10, ai ya fi yini guda ko rabin yini, ya yi yawa. Wa fi ayatin ukhra, aw ta aya suka ce wa yawma taqumu sa'a, Allah ya ce ranar da tashin kiyama ta zo, yaqsimul mujrimuna, masu laifi za su yi rantsuwa, billahi allazi, su rantsu, yaqsimul mujrim, sai rantsuwa, ma labisu ghayra sa'a, billahi allazi ba mu zauna duniya ba sai awa ɗaya, awa ɗaya kawai muka yi duniya, ba ma rabin yini ba, ran awa ɗaya kawai, in ji Allah. Me yasa suka yi wannan amsa mashafan fa shaidar ƙarya? Ka san makareci duk rantsuwar da zai kama kama ne, in ya faɗi wannan zance da yayi gaba sai warware na baya, da yayi zance sai warware na baya, to shine shaida. Wa sa'a aqallu min yawmin aw ba'd, Awa ɗaya ai bata kai yini ba ko rabin yini ko?
Gaskiya.
Wa qawluhu ta'ala, sai Allah ya gaya maka a nan, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Wata ayan ma Allah ya ce suna cewa ba su zamna ba sai kamar yarabai, kamar safiya ko marece. Ashiya kamar zaman su na marece ne, duka duniya marece ne suka yi. Aw duha ko zaman safiya da wallaha guda ce kawai suka yi a duniya. Ka an lam yalbasu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum.
Bala
Wai awa ɗaya suka yi suna gane da juna, suna sanar da juna cewa ai awa ɗaya ce muka yi, kan ma ku ce mun daɗe a duniya. Waɗannan amsoshi da suke badawa, shi yasa Allah maɗaukan sarki ya dunƙule su, ya ba mu amsar su a waje guda. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, kamar ka ce ranar da suka ga alƙawarin azaba da aka yi musu a duniya suka karyata, kamar lam yalbasu, za su ce ba su zauna ba, illa sa'atan min nahar, sai wani yanki na rana ko wani lokaci na rana na yini, ba ma duka yini ba wani. Allah ya ce balagu, ai haza tabaligan min Allah, wannan sako ne, isarwa ce daga Allah cikakkiya wanda ake ga ɗan adam tun a nan duniya ɗau mataki kafin lahira. Fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun? Shin akwai wanda ake hallakawa ko akwai wanda ya hallaka kanshi in ba fasiki ba? Akwai wanda za a hallaka cikin azaba in ba ɗan tawaye ga dokar Allah ba? Ai anna ba'dahum yaqulu, wasu cikin su suna cewa labisna yawman aw ba'da yawm, mun zauna yini ko rabin yini. Wannan saƙon wasu lalatattun ne, mujriman wasu za su faɗi wannan. Wa yaqulu ba'd al-akhar, wasu kuma za su ce minhum, daga cikin lalatattu, labisna sa'a, mu zama awa ɗaya muka yi kawai. Kaga ƙarya ba ta zama daidai. Inda masu gaskiya ne baki guda za su yi. To amma da ke makareta ne, mujirmai masu laifi da kafuran da fasikai da munafukai da dukkan wani lalatacce, kowa zai duba kare da yake gani ta hudda shi. Wa yaqulu ba'd al-akhar minhum, wasu ce labisna ashara, mu kwana 10 muka yi. Wa dalilu qawluhu ta'ala fi ayati ukhra yatakhafatuna bainahum illa bisum illa ashara, sai nahnu a'lam bima yaqulun id yaqulu amsaluhum tariqatan illa bisum illa yawma. Yatakhafatuna bainahum, suna asartawa tsakaninsu, suna gaya wa junansu sauti ƙasa ƙasa, illa bisum illa ashara, ai ba ku zamna da yawa ba a duniya, kwana 10 ne kawai kuka yi. Allah ya ce nahnu a'lam bima yaquluna, mun san abin da suke faɗi, ƙarya ne. In yaquluna, wasu ma suna cewa amsaluhum, masu kama da su kenan, ba waɗannan gurufin masu cewa kwana A akwai amsaluhum masu kama da su.
Wasu ne kenan.
Su kuma me suke cewa? Kare katan hanyar da suka bi suna cewa illa bisum illa yawma, amsaluhum tariqa, wanda suka bi hanya ta bacewa irin tasu, su kuma yaquluna suna cewa illa bisum illa ashara, mu ba illa yawma, ba mu zauna ba a duniya sai yini ɗaya kawai. Kenan zaman yini ɗaya suka yi. Wal aya sariha fi ikhtilafi aqwalihim, wannan aya a filin ƙarara ta gaya maka saɓanin maganganunsu. Bizalika qala ta'ala, shi yasa Allah ya ce fas'alil adi ai hasibin, ku tambayi masu ƙirgawa, allazina yadbituna muddatu lubsina, wanda suka ƙirgo zaman da muka yi a duniya. Wa qala Zamakhshari, Imam Zamakhshari sahibu Kashaf, mai littafin al-Kashaf, ya ce fa damiru raji'un ila al-malik al-ma'muru bi su'ali. Wannan damiri cewa fas'alil adi, ku tambayi masu kirgawa, iya koma ga mala'ika ake ga magana. Mala'ika da kake tambaye mu kwana nawa muka yi a duniya, ka je ka tambayi mala'iku ƴan uwanka wanda suka mana kilgon zaman mu a duniya. Haka Imamu Kashaf ya faɗa, Imamu Zamakhshari. Wa au ba'du ru'sa'i ahli nar, ko kuma tambayan nan ana nuni ne da mere iya koma ga shugabannin ƴan wuta, manyan kahurai ƴan wuta, su ake ce maku tambaya. Ku je ku tambayi mala'iku da suka yi mana rubutu, za su gaya muku kwana ɗaya muka yi ko rabin yini. Wasu suka ce kwana 10, sai ce haka za kana, haka dai malamai suke cewa, wallahu ta'ala a'lam, Allah dai san daidai. Wane ne ake cewa fas'alil alim, ka tambayi masu girgo? Tana yawa mala'ika aka ce ma ya tambaya, tana yawa ƴan wuta ne ake cewa su yi tambaya, wallahu a'lam. Wa qad sadaqahum Allah fi illati lubsin fi dunya. Allah ya gaskata su akan cewa ba su daɗe zaman su a duniya ba.
Gaskiya ne, zaman duniya ba komai ba ne ɗan uwa. Inda za ka yi shekara 1000 a cikinta, in an kwatanta ta da zaman kabarinka, da zaman filin kiyama da za ka yi, da zaman gidan jahannama ko gidan aljanna, to za ka ɗauki zaman duniya ba komai ba ne. Wannan gaskiya ne. Qala illa bistum illa qalilan, ai ma labistum, Allah ya ce ba ku zauna a duniya ba illa qalilan, sai ɗan lokaci kaɗan. Law kuntum ta'lamun, inda kun sani, ai ku zaman duniya lalle ba da yawa ba ne.
لو أنكم كنتم.
Li'anna muddatu muqtihim fi dunya, lokacin zaman su a gidan duniya qalilatu jiddan, dan lokaci ne kaɗan, bi nisbati ila quli muddatihim al-khalidina, muddatihim khalidina fi nar, gwargwadon in an kwatanta zaman su na gidan wuta da za su zama dindindin, wal iyaz billah. Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da shi da Ibn Asir, wanda Imam Ibn Asir ya ka cikin Usdul Ghaba daga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah iza adkhala ahlal jannata janna, Allah idan ya shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, wa ahlun nar nar, in an shigar da 'yan wuta gidan wuta, ala sai Allah ya ce ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, kam labistum fil ardi adada sini, shekara nawa kuka yi a gidan duniya?
صلى الله عليه وسلم.
'Yan aljanna ake mu tambaya. Qalu, annabi ke ba su labari sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya tambayi 'yan aljanna bayan an saka su aljanna, shekara nawa kuka yi a duniya? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Ce ai in mun dubi daɗin da muke ciki Allah, zaman duniya yini ɗaya ne ma muka yi ko rabin yini. Wahala duk da muka sha ta duniya shekara 60, 70, 80 ta koma kamar yini ɗaya ce.
الله
Saboda daɗi tsoma ka aljanna so ɗayan aka hudo ka aka tambaye ka, ka taɓa shan wahala a duniya tun da kai kace baka taɓa ga wahala ba.
الله أكبر.
Saboda daɗin aljanna da ka sha ɗaya rana ya janye duk wahalar duniya da kai ta shekara 100 ko 80. To haka rayuwa take. Kun zaman ku shekara nawa a duniya? Ala sai Allah ya ce la ni'ma mattajartum fi yawmin aw ba'da yawmin, madalla da kasuwancin da kuka ci riba shi a wancan zama naku yini ne ko rabin yini, madalla da shi ni'ima, saboda kun samu rahmati, ga rahmata na ba ku, wa ridwani na ba ku yarda ta, wa jannati kuma ga aljannata, in ku fiha ku zamna a cikin ta, khalidina kuna masu dawama, mukhallidina masu dindindin a ciki. Wannan yayi daidai da ayat suratul Tauba da Allah yake cewa yuqatiluna fi sabilillah inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah wa yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an faman awfa bi ahdi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim.
ولا يخافون المؤمنين أنفسهم وأموالهم الجنة في سبيل الله ولا يخافون التوراة والإنجيل ببايعكم الذي بايعتم به
Wannan ita ce ciniki da Allah ya da yan aljanna. Inna Allah ashtara min al-mu'minina bi anna lahum al-janna anfusahum bi anna lahum al-janna. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna.
بأن
Haka ayat take. Allah ya yi ciniki da masu imani, tana yawa kana cikin me ya cinikin da kuka yi da su? Allah ya ce na saya sun saida. Ishtara min al-mu'minin, inna Allah ishtara min al-mu'minina. Allah ya yi ciniki da masu imani, in kana cikin kafi bi anna lahumul janna, zan ba su aljanna. To me ka saya? Anfusahum wa amwalahum, na sayi rayukansu da dukiyarsu, sun muka yi ciniki sun saida mu. Me za su yi da su? Su yi min aikin Allah. Yuqatiluna fi sabilillah, yuqatiluna fi sabilillah, za su yi yaƙi dan ɗaga addinin Allah. In an ce jihadi ɗan uwa, za su yi ƙoƙari don taimakon addinin Allah, ba sai na makami ba. Ka yi ƙoƙari don ci gaba addinin Allah da dukiyarka, ka sai da ma Allah dukiya kenan. Ka yi ƙoƙari da rayuwarka, ka yi ma Allah aiki, to ka sai da ma ranka wajen Allah, za a baka aljanna. Bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe su ma a kashe su, inji Allah. Wa'adan alayhi haqqa, alƙawari ne na gaskiya, Allah zai ba su aljanna. Fit taurati ya zo a taura wannan alƙawarin, wal injil ya zo a injila, wal qur'an ya zo a qur'ani shi ma. Sai Allah ya ce wa bashirul mu'minin, kai wa masu imani bishara, ka musu bishara in dai sun cika wannan.
Da man awfa bi ahdi min Allah, duk wanda ya cika alƙawarin da ya ma Allah, to ya sani Allah bai karya alƙawari. Wa man awfa bi ahdi min Allah fastabshiru bi bai'ikum allati bay'atum. Albashirin ku da ciniki da kuka yi da Allah, Allah bai karya alƙawari inda kun cika. Da kar ka ji keta da bakin ciki yi ma Allah aiki. Dare ko rana ka yi ma Allah aiki da dukiyarka da rayuwarka da iliminka da ƙoƙarinka da komai za ka yi, saboda ka yi ciniki da Allah dai ya baka aljanna. Da haka za ka ba kanka ƙoƙari ka taimaki addinin Allah dai ya baka gida aljanna. To shine na Allah yake cewa madalla da zaman yini ɗaya da kuka yi ko rabin yini a duniya, kun samu rahama, kun samu yarda, kun samu aljanna ta ku zauna a cikin aljanna dindindin. Don mai yaqulu, sannan annabi Allah ya ce, sai Allah ya ce ma ƴan wuta, ya ahlan nar, ya ku ƴan wuta, kam labistum fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka yi a gidan duniya? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, ku ce yini ɗaya muka yi ko rabin yini. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, bi'sa mastajartum fi yawmin aw ba'da yawm, tir da ciniki da kuka yi na rabin yini ko yini guda, na yi kun sayo wuta da kuɗin kun sayi wuta ta, wa sakhafi, kun sayi fushina, in ku so fiha, ku zamna a gidan wuta, khalidina mukhallidin, kuna dawwama dindindin a cikinta. Da haka wannan shine sakamakon zama da suka yi a duniya ta san musu asara. Baka sani ba dan uwa, duk daɗewa ka a duniya in baka kyautata aiki ba kai asara. Sharrun a khairun nas man qala umruhu wa hasuna amaluhu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi alherin mutane wanda ya daɗe a duniya shekara 150, amma wa hasuna amaluhu, ya kyautata aiki, aikin shi yayi kyau. In dai aikin ka yayi kyau, kai shekara 200 baka da matsala. Wa sharrun nas, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi sharrun mutane man qala umru, wanda ya daɗe a duniya yayi tsawon rayuwa, wa sa'a amaluhu, aikin shi yayi muni, aikin shi yayi mummuna aiki, duk tsawon daɗewa banza yi. Saboda baka iya sanin kayi asarar zaman duniya sai ka zo lahira an dunkule ka za a jefa wuta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wanda duk aka raba shi da wuta aka sa shi aljanna, Allah ya tabbata ya ci nasara. Faza, ya ci rabo, ya rabauta. Allah da kanshi ya ga masu warka al-Imran. Amma wanda aka kai wuta fa, rabbana innaka man tudkhilin
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Bayan Allah na kware suke addu'a, rabbana, ya Ubangijin mu, innaka, lalle kai Allah, man tudkhilin nara, duk wanda ka kai shi gidan jahannama, gidan wuta, faqad aka zaito, Allah ka kume ka, ka tabar da shi, ya zama tababbe. Wa ma lil zalimin min ansar, azalimi bai da wanda zai cece shi lahira. In dai ka zo da zalunci ba mai ceton ka dan uwa. Da haka wannan shine abin da Allah ya tambayi yan wuta, shekara nawa kuka yi? Su ce rabin yini, wasu ma su ce awa ɗaya suka yi, wasu su ce kwana 10 suka yi. Zance masha bamban shaidar ƙarya. Me yasa suke zance daban-daban? Saboda duniya ba ta yi musu kyau ba. To kai kayan ka shiga cikin listin waɗannan masu cewa kwana 10 suka yi, masu cewa yi rabin yini, masu cewa awa ɗaya, ka riƙe ka yi zance guda. Allah mun yi zaman duniya, amma alhamdulillah mun ci riba zaman duniya. Me kuka yi? Mun waƙa aiki Allah kuma da ikhlas dan kai muka yi. To sai Allah ya baku aljanna, Allah sa mu sai
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
ثم رجع الكلام إلى الناس كافة, sannan zance ya daga duniyar mutane gabaki ɗaya. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa kowane ɗan adam cikin mu, afa hasibtum, yanzu ku kuna zaton annama khalaqnakum abathan, mun halice ku dan wasa haka, haka kawai muka yi ku abas dan wasa kawai, ku yi balo, ku yi kokowa, ku yi ƙwallo, ku yi kaza, ku je kasuwar duniya, ku ci ta lahira, ku yi ta yawo duniya ba komi, abasa sukan kawai haka kuke tsammani. Wa annakum ilaina la turja'una, cewa ba za ku dawo wajen ba, ku zaton ku ba za ku mutu ku dawo gaban Allah. Ai afa hasibtum annama khalaqnakum abasan, afa zanantum, kuna zato, annakum makhluquna abasan bila qasdin, an yi ku haka kawai babu manufa. Abas ma'ana babu manufa, babu dalili.
Shine abas din wasa kenan. Wasa shi ake babu manufa. Shi yasa za ga yara sun zo gaban titi suna wasa, ba mai manufa cikin su, kawai a yi amoni, sai an yi ɗakin ƙasa, a yi mota, a yi jirgi, a yi komi, amma da an tashi sai a lalata, sai a tsere da gudu. Dan ba manufa. To kaga wasa, zaman duniya kake yi ba manufa. To duk wanda ya sake yi duniya irin wasan yara, in ilamu annama al-hayatu
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wa mal hayatud dunya, ba komai bace rayuwar duniya, illa mata, sai ɗan jin daɗi ɗan kaɗan, algurur mai roɗi kuma. Illa mata'ud dunya, wa man mata'ul hayatid dunya illa Mata'ul gurur.
متاع الغرور. وما متاع
Wa ma mata'ul hayatid dunya, ba komai bace jin daɗin duniya illa mata'ul gurur, ɗan jin daɗi mai ruɗi, ya ruɗar da kai kawai, ya rikita ma ƙwaƙwalwa, ya hana ma bin Allah, shine ruɗi kawai wanda zai kai ka mota. To shine Allah ya ce ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya, kaɗai rayuwar duniya, banda shi babu wani, la'ibun wa la'awun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi, kamathali gaisin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Kina an kare, kamar ruwan sama ne aka zubar da shi, ya ba da ciyawa mai kyau mai yabanya, a ajabar kufara, ya burge manoma. To kafin a jima kaka ta yi ya bushe, waje alahu hutama, ya zama bushashe kalma ne, so mai kunu Hutama, ya zama kalma ne, gashi ne ya yanzu ka je gona kai da mana ka gani, da an washar, amma yanzu babu su, sun zama kalma ne.
حطاما.
To haka zaman duniya, la'ibun, wasa, wa lahawun, da wargi.
وفي الآخرة وزينة.
Da wasa da wargi abubuwa ne a Hausa suke wahalar bambanci, amma a taƙaice bambancin su shine wargi duk abin da ya shafi ɗaukar hankali shi ake ce ma lahau, shine wargi, kamar abin da ya shafi caku-caku, mandiri, kiɗan mandiri, kiɗan ɗan ƙwairo, duk irin waɗannan dandali ne na lahau, saboda su za ka ɗaukar ma hankali daga bin Allah, su raba ka da addini, kamar balo, kamar kokowa. To waɗannan su duka lahau suke. La'ibu ko malamai suka ce kamar wasan yara, wanda wasan da bai da fa'ida, bai da amfani, a yi shi in an tashi kamar 'yan dara. Kaga ɗan dara zai kare dara shi a tutar babu, kamar me je me je zai tashi la'ibu ne, ya ida wasan je bai da lada, bai da babu lada sai zunubi, ga ɓata lokaci ko ba amfanin duniya ban da lahira, kamar wasan yara. To shi lahau ɗauka hankali gare shi. Zai kana kallon balo ana kiran sallah baka ji, in kana kallon kokowa kana gaggaba dariya ya shaidan, ana kiran sallah baka ji. To haka in ana dandalin tako-tako ko majalisi na mandiri, ana kiran sallah ba ruwansu da sallah, ba abin da ya sha ruwansu, saboda shi lahau ne. Shi yasa sauraron kiɗa da waƙa ake ce mai lahau, saboda shi shagalta yake samu, ya ɗaukar ma basira da tunani da hankali, ya kai ka ya baro, ya riƙa sa ma wani abu shaidanci a zuciya, ka riƙa ji kai ka shigo gari, kai daɗi ba wanda ya kai ka cin daɗi. To shine lahau. To duniyar kanta, ilamu annama alhayatu dunya la'ibun, ɓangaren wasan yara, wa lahun, ɓangaren caku-caku da makamantansu. Sai Allah yake ce mi wa tafakurun bainakum, da alfahari
ولهو وزينة.
I'malu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun, da kwalliya, kyalle-kyalle, ka sa kaya masu kyau, ka cika ɗaki, mai dan mace ta cika ɗaki da kayan kwalliya, ka yi kaza, zina, kwalliya, ado kawai, mota babba mai kyau, gida babba mai kyau, kaya manya masu kyau, kaza kaza, shikenan zina iya duniya kenan.
Wa zinatun wa tafakhurun bainakum, da yi wa juna alfahari tsakanin ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Duniya ce wannan, wasan yara, lahau, la'ibun, lahau wa zinatun wa tafakhurun bainakum, da alfahari tsakanin, Wa takasirun fil amwali wal aulad, da yawan tara 'ya'ya da dukiya.
وتكاثر.
Dan in ka tara 'ya'ya da dukiya, to nan sai ka riƙa gani a duniya ba mai kama da kai. Shi yasa kawuran Maka suke cewa nahnu aksaru amwala.
نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Haka da suke ba annabi da safai mutanen Makka kawure, nahnu aksaru amwalan wa aulada, ai mun yi su yawan 'ya'ya, mun yi su yawan dukiya, wa ma nahnu bi mu'azzabina, mun ko a lahira muka je ba a mana azaba. Kaga yawan 'ya'yanka suna hana azaba ne? Yawan dukiyarka za ka zo lahira ta hana maka azaba? Yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yau ranar lahira, ranar lahira, yawma la yanfa'u malu, ranar da dukiya ba ta amfani mai ita ba. Ko ta tara ta miliyar kaza, ba ta ma fa amfani in dai lahira ce. Wala banun, ya'ya ko dubu gare ka ba su ma amfani a lahira. Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya da imani da tauhidi da ikhlasi, ba shirka ba saban Allah. Ka zo da zuciya tatacciya da imani da tsoron Allah, to wannan za su ƴaƴanka suna iya ma fa'ida ko ka yi musu fa'ida, dukiyarka tana iya ma fa'ida ko ka yi mata fa'ida idan ka zo da imani. Amma dogaro da dukiya da ƴaƴa bai imani, to ba su ma amfani a lahira. Dan ma suka ce haka da aka ka dogara da su. Shi yasa Allah yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, yanzu kuna zato mun yi ku haka bila qasd, ba manufa, wala irada minkum, ba mun nufaci wani abu da ku ba, wala hikmatun lana, tsammanin ku ba mun da hikima fi khalqikum, wala halitta da muka yi muku, wa annakum ilaina la turja'una, kuna zaton ku ba za ku dawo gare mu ba, ai la ta'udduna fi dar akhirah, ba za ku zo lahira ba a tsammanin ku. Kama qala ta'ala, ayahsabu al-insanu an yutraka suda.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Adam iya zato a yi shi siddan ba aikin yi. Suddan shine suda, suddan shine ba shi yake cewa saddan ko haka kawai a yi saddan ko ba komi. A ayahsabu al-insanu an yutraka suda, dan adam iya zato a bar shi siddan ba aiki. A Bahaushe ke cewa in ka ki sharan masallaci ka yi ta kasuwa, in ka ƙi ma Allah aiki ka yi ma kanka ko shaidan. Ƙa'ida ce, baka dan adam bai zama ba aiki. Ƙa'ida dan adam bai zama ba aiki, ko ya yi ma Allah aiki ko ya ma shaidan aiki, ƙa'ida ce wannan. Ko ya aikin da zai mai amfani ko ya mai aiki wanda zai mai asara. Da haka dan adam bai zama ba aiki, dole haka Allah ya yi ka. Wala ya ayyuhal insanu innaka kadihun.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Fa amma man
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Wannan sakamako ne na wahalarka. Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, innaka kadihun, lalle kai kana ta wahala. Kadihu kenan wahala. Fa mulaqihi, kuma za ka gamu da wahalarka. Inda dan adam yake dan wahala. Innaka kadihun, kai kana ta wahala, kana ta aikin wahala, kuma fa mulaqihi, za ka gamu da wahala. To gamuwa da ita ɗayan biyu ne. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wahala ta ci riba ko? An ci riba wahala. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, bi shimalihi kenan. To kaga a bashi da hagu kuma a bayan bayan shi. To wannan wahala an haɗi, ba ci riba ba. Wahala ta tashi, wahala Zulumatu ba'du fawqa ba'd. Duhu kan duhu, wahalar duniya bata kare ba, ga ta lahira kansa. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Da haka dan adam kar ka taba zato za a barka haka sidda. A ba a yi ka sidda ba. Me dalilin halitta da adam adam? Wa ma khalaqa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Dalili.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ni ban halitta dan adam da aljani ba sai dan su mun bauta kawai. Dalilin da ne su dan su bauta mu. Bauta kawai na sa. Ma uridu minhum min rizqin. Ni ba na so ku kamo arziki. Wa ma uridu an yut'imun, ba na so ku kamo abinci. Ya Allah bai ɗara da ya nema mu abinci ba. Bai ɗara da ya nema mu kuɗi ba, inda Allah. Me dalili? Inna Allah huwa ar-razzaq. Shi Allah shi ke ba da arziki. Shine ar-razzaq. Ar-razzaq sunan shi ne. Kuma al-marzuq shi ke ba da arziki ga bayan shi. Shi ke arzikawa. Shi yasa sunan shi ne, siffar shi ke ba da arziki. Inna Allah huwa ar-razzaq, shine mai yawan ba da arziki. Zu quwwatul matin, ma'abocin ƙarfi mai tsanani kuma. Dan in ya kama mai saba musu bai kubciya. Inna batasha rabbika la shadid.
Na'am.
Dan kar Ubangijinka mai tsanani ce, inda Allah. In dai kana masa laifi dan neman kuɗi, kana masa laifi dan neman abinci, to albishirinka in ya kama ka baka kubciya a lahira. Haka wajibi ne ka shiga taitayin ka dan uwa. Kar ka ce shagalatu na amwalu baka wadda ka lahira. Wallahi shagalatu na amwaluna wa ahluna, wallahi dukiyar mu ta ɗauka mana hankali da nema ƴaƴa abinci ya ɗauka mana hankali, muka daina aikin Allah, ba ruwanmu da Qur'ani, ba mu da lokacin Qur'ani, wallahi nema abinci ne, ai shi ma ibada ce. Ka bar karatun Qur'ani ka kama nema abinci ka ce bai ma ibada, asara ce. Asara ce. Nema abinci bai hana ka ibada Allah. Karatun Qur'ani kayi annabi iya karatu ne, kayi annabi neman kuɗi, kayi Abubakar da Umar. Abubakar da Umar, Umar dan koli ne fa. Sayyidina Abubakar Bazzar ne, dan azazzaga a zaɓa ne, dan dila ne. Tafiya yake ya fatoci wata uku bai gari, ya je saro kaya Sham, Palestine da Lebanon da Syria. In an zo aka saida kuma a yi ƙasar Yaman, a ta yi sana'a a je a saro a birnin ƙasar Yaman, sana'a a je a saro ka. Shine rihilatar shita'i wa sayf, haka suke fatauci. Kamar ɗan Nijar ne, wani lokaci ta yi Lagos, wani lokaci ta yi Niamey, ta yi Dubai, wani lokaci kuma ya zo ta yi Algeria, har wani ma ya ce China. Haka ake fatauci dan uwa. Amma duk da wani ya hana ma addini, bai hana maka. Da haka addini lokacin da Allah ya baka dama kake gani, shi yasa ni'ima ta Allah da albarka ta Allah. Idan kana awa Allah aiki a garinku, kana da lafiya, sai rashin lafiya ta hana maka wannan aiki, sai Allah ya rubuta maka lada kamar kana yi.
Allahu akbar.
Idan kana a garinku kana yi ma Allah aikin alheri, sai bulaguro kama ka kace sai baka samu damar yi ba, ko shekara kai a bulaguron za a ci gaba da rubuta ma aikin wannan kamar kana a garinku kana yi. In ji manzon Allah Annabi ya faɗa, bai karya dan uwa.
sallallahu alaihi
Wannan rahama ce ta Allah. Amma ya zama kana a gari baka alheri, to wa zai rubuta ma shi in kai bulaguro? Haka dole ka kama jikinka, ba a yi ka haka sun gama kawai don neman kuɗi a cika ciki. A ba nan ba ne Allah ya yi ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ka daina ma zato ai an kawo ka duniya dan ka ci ka sha ka more, a ba nan ba ne, dan kai ma Allah aiki aka aya sabul insanu an yutraka suda. Rawa Imam Ibn Abi Hatim qissatun Umar bin Abdul Aziz. Ibn Abi Hatim ya rawaito ta kissa daga sarki mai adalci Umar bin Abdul Aziz cewa kana akhir khutbatihi khataban nasu biha. Ƙarshen huɗubar da Umar bin Abdul Aziz ya wa mutane a duniya. Umar bin Abdul Aziz ba dan uwa sarki ne, sai da aka yi sarki sarki guda bakwai bayan khalifofi sun ƙare tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka yi sarki kusan 11 bayan mutuwa annabi sannan ya hausa. Tabi'i ne, ba sahabi ba ne, tabi'i ne Umar bin Abdul Aziz. Sarauta sai da aka yi guda bakwai, shi shine na bakwai kenan, banda khalifofi guda huɗu da aka yi. In ka gama da Hassan ya yi wata 6 shi ma a matsayin cikon khalifanci na Sayyidina Ali, kenan khalifa biyar.
Kamar da wasu suke cewa Hassan ma ya ciki, amma ba haka ba ne. Khalifa huɗu ne: Abubakar, Umar, Usman, Ali. To sai dai shekara Ali bata ida sabon shekara 4 ce yayi da wasu 'yan watanni, sai Hassan ya shekara 6, a wata 6 Hassan ya cike wata 6, sai ya murabus, sai ya bai wa Sayyidina Muawiya. Sayyidina Muawiya ya mulki, shine farkon sarki. In an ce sarauta ta musulunci, daga Muawiya ake fara. Sayyidina Muawiya, Allah ka ji kansu da rahama ga baki ɗaya, sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma khalifofi wanda suka hau kujerar khalifanci su huɗu ne: Abubakar, Umar, Usman, Ali. To bayan an yi Muawiya ya sauka, Yazid ya hau, Yazid ƙarami ya hau, Muawiya ƙarami ya hau, Abdul Malik bin Marwan ya hau, sannan Al-Walid bin Abdul Malik, Hisham bin Abdul Malik, sannan aka dawo aka yi Umar bin Abdul Aziz. Da Umar bin Abdul Aziz ya zo, sai ya sarauta kamar ta manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa wasu ke ɗauko shi sai su sa cikin kalifofi guda biyar: Abubakar, Umar, Usman, Ali, Umar bin Abdul Aziz. Duk in ka ana cewa wani sarki mai adalci ya yi kaza, to da ka ji tarihi kai ko Umar bin Abdul Aziz ake magana. Abun mamaki, shekara 2 kawai ya iya mulkin duniya, amma ta gyara ta yi ras wajen adalci, shekara 2 kawai. Shekara 101 da hijirar manzon Allah zuwa shekara 101 da hijirar manzon Allah ya mulki Umar bin Abdul Aziz.
sallallahu alaihi wasallam
Hijira tana da shekara 101, da 101 sai bar duniya kuma. Shekara wannan bi kawai, to amma ya gyara duniya. To huɗu ba shi ta ƙarshe, kamar yadda Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito, ga abin da yake cewa: an hamidallah, ya gode ma Allah, wa asana alayhi wa Allah, innal hamdalillah nahmaduhu, shine zuwa ƙarshe. Kuma qala, sannan ya ce amma ba bayan haka a huɗu ba tashi ta ban kwana dai, fa innakum lam takhluqu abasa, jama'a ba a halice ku dan wasa ba, huɗu babban kwana. Walam tutraku sudda, ba a yi ku sudda ba, haka aka bar ku ba aiki, a an ba ku aiki sai in ba ku yi ba. Wa inna lakum mi'adan yanzilu Allahu fihi lil hukmi bainakum, kuna da alƙawarin da Allah zai sauko dan yayi shari'a tsakaninku a cikin wannan rana. Wal fasl bainakum, yayi filla filla shari'a, hukunci tsakaninku, a muku adalci kuma. Shine ranar kiyama wanda muke zance jiya. Waja'a rabbuka wal malaku. Fa khaba ma Umar bin Abdul Aziz ce fa khaba wa khasira man kharaja min rahmatillah, duk wanda ya fita daga samun rahama Allah a ranar kiyama to ya tafi, ya yi asara. Wa hurima jannata, wanda duk aka haramta masa aljanna, ardu as-samawati wal ard, faɗinta ya kai faɗin samai da kasai, to wannan inda an haramta masa yayi asara a lahira. Alam ta'lamu, shin ba ku sani ba, annahu la ya'manu gadan, ba wanda ya isa ya samu aminci gobe kiyama, illa man hazara hadal yawmi, sai wanda ya taka tsantsa ya ji tsoron wannan yini, wa khafahu, ya ji tsoron shi a nan duniya. Ba wanda zai samu aminci a lahira sai wanda ya ji tsoron lahira kafin ya zo tun a nan duniya. A nan duniya ba tsoron zuwa lahira, kuma ka je lahira ka samu aminci, ƙarya kake. Taka tsantsa za ka yi, kamar wanda yake tafiya cikin ƙaya, kana leƙa inda za ka taka, to haka za ka zama duniya. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shine ma'anar da yake nufi. Ba mai samun aminci a lahira sai wanda ya ji tsoron sai wasu gaban Allah. Wa ba'a nafidan, ya sai da mai karewa ita ce duniya, bai baki ya sayi mai dawama ita ce lahira. Wa qalilan, ya sai da yar kaɗan ita ce duniya, bai kasirin, ya amshi mai yawa ita ce lahira. Wa khawfan, ya sai da tsoro da yake ji na lahira, bi amanin, da aminci da yake neman samu a lahira. Ala tarawna annakum min aslafil halikin, shin ku ba kwa tunani kun fito ne ta tsatso ta jikin waɗanda suke matattu? Kakannin kakanninku ina suke? Matattu ne. To ba ku tunani daga jikinsu kuka wuto kuma? Yake gama al'umma, ba kwa tunani kun fito daga waɗanda suka mutu kafin ku? Wa sayakunu min ba'dikum baqina, kuma za ku mutu ku bar saura baya, ƴaƴa da jikokinku za ku mutu ku bar su su. Wa ja'alnakum khala'ik, Haka Allah ya ce muna sanya kuma maya, kaka ya mutu ya bar ɗan shi, ɗa ya mutu ya bar jikan shi, haka ake maye wa juna.
الأرض. فانظر كيف
Duniya ke na ɗan uwa, inda za a dawama ai da kayan ka wasu sun dawama. Hatta tariduna ila khairi warisina, sai an kora ku zuwa alherin da za ku ci gado, ita ce aljanna. Thumma innakum fi kulli yawmin tushayyi'una gadiyan, ya ce muku kullum kuna bankwana da wanda ya bar duniya, wa ra'ihan ila Allah azza wa jalla, yayi bulaguro zuwa ga Allah, ya tafi ra'ihan, ya kama hanya zuwa ga Allah. Ma'ana kullum kuna zuwa makabarta ku binne ku dawo, to ba ku tunani kuma ta za a kai ku a baro kun tahi. Summa innakum fi kulli yawmin tushayyi'una gadiyan, kullum kuna bankwana ga wanda yake zuwa lahira, wa ra'ihan ila Allah, ya bulaguro zuwa ga Allah. Kada qadanahu, ya cimma burin shi, wan qada ajalu, ya kammala ajalin shi, hatta tagibu, ku je ku binne shi fi sada'in min al-ard, a wani kogo cikin ƙasa, fi baqai sada'i gaira mamhidan, babu shimfiɗa, wala mumsidan, babu matashin kai, babu makana, ba katifa da za a kai maka, kawai aka kai ka bisa ƙasa aka turbuɗe ka aka buro ka. Qad faraka al-ahbab, ya rabu da masoyan shi a duniya, ya bar matan, ya bar ƴaƴan, ya bar iyaye da yayye da ƙanne da abokai da masoya. Wa bashar al-ard, ya rungumi ƙasa, wa bashar turab, ya rungumi ƙasa. Yanzu shi da ƙasa kawai ita ce abokin zaman shi. Wa wajahal hisab, yanzu iya jiran sakamakon hisabi, shari'a, fuskantar shi kawai shari'a yake fuskanta ne. Murtahinun bi amalihi, iya raba da an raba masa aikin shi, kuma gaskiya da zaman kabari ya tabbata aikin ka zai zo ebe ma kewaya. Idan aikin alkhairi kai ya zo da sura mai kyau, haka tambaye shi, kai ba Allah ban gane ka ba, sai eh ba za ka gane aikin ka ne na alkhairi aka mai da ni mutum in zo in taya ka zaman kabari muna zance. A buɗa ma kabarin tsawon ganinka, amma shimfiɗa da tafi da salon na aljanna, a buɗe kilin daga aljanna yana kawo maka sanyi da kamshi, a riƙa ɗaukar ranka iya zuwa aljanna ya ce dawo. Haka za a yi zaman kabari ga mai imani. Amma fasiki, munafiki, kafiri, shi za a matse kabarin a kamuna na aikin shi da bakin siffa, mutumin banza mai wari mai dauda, a ce ba Allah ban gane ka, mutum ne mai kama da sharri. Ke eh ƙwarai da gaske na zo zama da sharri, ni ne ayyukan ka na sharri aka ce in zo ebe maka kewa da sharri irin naka. To wannan shine zaman mutumin banza a kabari, wa iyaz billah. Hadisi ya inganta, annabi ya faɗa. Da haka shine Umar bin Abdulaziz yake ma mutane huɗu ba. Gashi can ya rungumi ƙasa a kabari, ya fuskanci hisabi, murtahinun bi amali, an raba shi da aikin shi, ganiyan an ma taraka, ya wadatu da abin duk da ya baro a duniya, ba ya buƙata don motoci da gidaje da yara da kaza, ya wadatu, bai da buƙata. Faqirun ila ma qada, yanzu mabukaci talaka ne ga abin da yake gaban shi, iya son rama. Sai Umar bin Abdul ya ce fattaqullaha ibadallah, ku ji tsoron Allah bayan Allah, ku kiyaye dokar Allah. Qabla in qida'i muwasiqi, kayan alƙawari ya cika na mutuwarka, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye doka. Wa nuzulul maut bikum, kayan mutuwa ta sauko muku, ku kiyaye dokokin Allah ƴan uwa. Summa ja'ala tarfa rida'i, sai ya jawo mayafin shi da yake jikin shi ala waje ya rufe fuskar shi, fa baka, sai yake kuka, wa abaka man haula, duk mutane suka yi kuka. Umar bin Abdul Aziz kenan, sarki mai adalci, Allah ka ji kanshi da rahama.
Amin.
Shine a zamanin mulkin shi aka ce iya biro shi iya aikin gwamnati, ya kunna hotuna a ci balbal, irin hotuna nan mai hayaki a waje, iya ta aiki, sai abokin shi mai sallama, sai ya bushe hotuna, sai yake tambaye shi lahiya, a ce ana son ta ka zarce ne. Ce to ya aka ka bar mu cikin duhu? Ya ce wannan hotuna ta gwamnati ce, mai ɗin da take sha na gwamnati ne, zance ni da kai nawa ne da kai ba na gwamnati ba ne, ba za mu kona wata gwamnati ba mai zancen duniya da mu. Sarki ne adalci kenan. Amma yanzu kana ga haka tana faruwa ne, ai sai dai gyara Allah, sai dai su zo lahira in koya su za a yi masu kona su ba dan ba su damu da lahira ba. Mulki dan uwa, innakum satahrisuna ala al-imara satakumu lakum nadama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce za ku riƙa kwaɗe mulki, eh ni ayi nome ina a bani, ni ne zan cancanta. Allah ya ce za ta zai muku nadama ranar kiyama, sai ku yi nadama. To kaga wanda suke tsoron nadama, kaga su Umar bin Abdul Aziz, su Sayyidina Umar bin Khattab, ko su sayyidina Abi Bakar, sun yi mulki ba, Amma kowa ya ji daɗin rayuwa. Duniyar ka ta yau bata daɗi saboda abu ɗaya ɗaya tilo shi yana ta yi daɗi, kuma ba za ta yi ba har abada in ba an gyara shi ba. Menene shi? Lishin aiki da dokar Allah. Za ka ce ai abin da yawa ne, a'a bai da yawa. Wala kun fil qisas hayatun ya ulil albab.
يا أولي الألباب.
Qisasi kawai. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
والجروح قصاص.
An ƙare komai sai rayuwa. Rayuwa mai daɗi ɗan uwa, zama lafiya, kwanciyar hankali, arziki mai amfani, komai ya samu. Wallahi sai da qisas. Shikenan an ƙare. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu arziki mai amfani, ba shari'a Allah. Ka ba ɗan uwa, sake wata shawara. Ita dai addu'a ce mun yi ibada a ba mu lada, amma abin da muke roƙo mu same shi ya kau, sai gyara Allah. Ba baki nake mana ba, a'a gaskiya ce. In muna so mu koma Allah ya gaya mana magani. Suratul Baqara, wala kun fil qisas hayatun
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
ya ulul albab. Ya ku masu hankali, kuna da rayuwa mai daɗi in kuna yin kisasi, in ji Allah. To in ba ku yi ba, ina hankalin ku yake? Na?
Babu.
Ba akwai hankali.
Kai hankali amma dai ba daɗi, ba daɗi.
To ina yake? Shi Allah tambaya yi. Wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab. Kuna da rayuwa mai daɗi ya ku masu hankali. Amma fil qisas, in kuna kisasi za ku yi rayuwa. In kuna so mai daɗin ku yi kisasi. In ba ku so rayuwa mai daɗi kar ku yi kisasi, ku yi ta wahala. Ba shi kenan ba sai a yi ta yi. Duk da addu'a da malamai suke, wallahi dan uwa da su samu ladan ibada. Ibada addu'a, ai addu'a ibada ce ko? To mun samu ladan yi, amma cimma buri wannan wani abu ne sai mun koma asali. Misalin shi in ka san kana ganewa. Mutum ne ya ki aure sai ce Allah ka bani ƴaƴa masu albarka. Kai me kace me? Yanzu iya da hankali wannan addu'a tashi. Karɓaɓɓiya ce, kamar yankan wuƙa ko? Allah ya bashi ƴaƴa masu albarka kuma ya ki aure. Kuma ko niyya bai yi. Kuma sai addu'a yake Allah bashi ƴaƴa masu albarka. Yanzu shawara ka me ya bari addu'a Allah bashi ƴaƴa, ya yi fata Allah bashi mata ta ƙware yanzu. Allah ka ba mu mata na ƙware, Allah ka ba mu mata ta ƙware. To yanzu in ka samu matar sai a ɗora kuma Allah ka ba mu ƴaƴa na ƙware. Ba haka zai kasance ba. Amma bai yi auren ba, bai nemi auren ba, bai nemi matar ba, kawai shi ƴaƴa yake ce a bashi ta ina, ta wace hanya? To irin addu'a ka ce Allah baka zama lafiya. Irin addu'a mu ce da muke Allah ba mu zama lafiya, irin wannan ne misali. In zai yi wa ga hanya, in ba a so kuma a bar hanya sai a yi ta wahala. Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka kama lokacin da za mu dawo muna kisasi a ƙasashen mu na musulmi.
Amin. Amin.
Sai kuma Allah ya tabbatar mana alƙawarin shi insha Allah. Wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz.
ينصر إن الله لا ينصر العزيز.
Ba ita nan ne ba. Wa'ada kuma wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum fil ardi wa la yumakkinanna lahum allazi dinahum allazi irtada lahum min ba'di khawfihim amna.
وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم كما استخلف الذين من بعدهم إن لهم في الأرض ولا يبين الذي ارتدى من بعد خوفهم آمنا.
Sai ya'budunani wa la yushriku la yushrikuna bi shay'a.
يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. بي شيئا.
To kaga kaida ke. Allah ya ce in dai za ku bi dokata to ni na muku alƙawari zan ba ku aminci ba da khawfihim, bayan tsoron da kuke da a ciki zan kawo muku aminci da zama lafiya.
آمنا.
Amma sharadi ya abuduna ne ku riƙa mun bautata yadda na ce ku yi. Wala la yushrikuna, babu wawu ko la yushrikuna bi shay'a, kar ku mun shirka da komai, to sai ku samu aminci a wajena inji Allah.
يشركون بي شيئا. لا يشركون بي شيئا.
Allah ka sa mu bauta Allah babu shirka.
آمين.
Allah ka ba mu aminci da zama lafiya.
آمين.
Allah ka sa ƙasashen mu sai kisasi na doka Allah.
آمين.
Da haka duk wani lalatacce da ana kisasi ayi magani shi wannan. An nafsu bin nafsu, ka taɓa rai kawai an taɓa taka shikenan. Ka taɓa kunnen wani a naka ka taɓo. Wai ka ga mutum da adda iya yawo, wallahi ni duk wanda ya taɓa ni wallahi ni sai sha jinin shi, in an kama ni a jefa kilan bayan duniya. Na rashin doka Allah ce wannan.
Allah in ka isa ka je Saudiya da adda ka da ka ya ka ci a datsa ka datsa mutum, ka je ka gwada wallahi ka gani. Ba ka datsa kowa ba, a ganna da adda kana yawo, in aka damƙe ka sai a sa ka sulluru rai da rai. In an maka alfarma ne ka daɗe sai a safara ka garin ku, sai a buga kashi a yi sanyi a ce mujirim mujirim, kai da koma ƙasar su ko kayi kuɗi baka zo aiki haji haka mutu. Duk inda ka zo za a ma biza sai a ce sa hannunka, haska idonka, sai a ce ai mujirim ne kai baka shiga ƙasar mu. A yau nake ga maka je da adda kai yawo a can ka gani. Idan an kama ka to kai ka kare, amma mun nan kai ta yawo da ita ka eh duk mutane kirki suna gudun kawo. Wai ba da za a yi da kai kawai gudun kowa tsoron kai ke kawai ka gagari al'umma. Kuma doka ɗaya ce an hukuma ma tana ji tana gani wata gagare ta. Dan da an kama ka sai ce biya kuɗi. Doka Allah da an biya kuɗi an sake shi kenan an kare. Ta ba ɗan uwa. In dai doka ana biyan kuɗi ba ta aiki. In dai da a biya kuɗi doka ana kabba kuɗi. Da ka ji an ce diya to ɗayan biyu ne ta jawo maka. Diya in dai ka diya kuɗi za a biya a wani laifi da kai na diya to ɗayan biyu ne ya jawo. Da ɗaya kuskure ne kai laifi. In kai kuskure ana biyan kuɗi sai a yahe ma. Shi kuskure ba a kisas. Na biyu wanda kai magangancin ya yafe maka, shi ya yafe maka sai ta to biya shi kuɗi a madadin diya tunda ya maka a rangwame ya yafe maka. To waɗannan biyu su kaɗai suke sa ka biya kuɗi a doka Allah. Amma in ba haka ba kawai kisasi ne za mu. To in kuma aka yi maka kisasi jikinka zai ɗanɗana ma kuɗanka. Shi yasa yau mai laifi bai ji a jikin shi, kawai zancen baki ne ya faɗa a faɗa. Eh, an tome ka da laifi, eh na yi laifi, to me za ka yi? An ma zaman kaso shekara 10, to wata hanya zan ci abinci? Kai maka za a yi kana ci abinci. To zan ga daɗe a gyara, eh za a gyara ma, to me ya gyara? To zan biya kuɗi, to biya miliyan 10. Shikenan in ya biya miliyan 10 sai ka ji kayan kwana 10 iyayen. Yanzu laifin da ya jikin shi me ya ce me ya yi laifi? Bai ji ba ko ɗaya. To ba a gyara laifi in dai wannan hanya ce, wallah ba yadda za a gyara laifi. Kuma wani ma zai koyi da shi, tunda akwai wanda ya saci kuɗi ya dumbuke su, in kashe kai zai sato sai biya su, wallahi bai da matsala. Kuɗi ne wa in miliyan zai ɗauka ya biya wata matsala ce. Haka suka zo ba su taɓa lahiyar shi ba. Shi yasa dokar Allah ta taɓa ma lahiya, jikinka ya gaya ma zafi. Yanzu ɓarawo ya saci salula sai aka kama shi, haka za a ɗora bisa dutse ko ice tak a datse shi da takobi ko da adda, ba magani ba allura, kuma an dawa ruwa mai ya yi zafi ana datse shi, ba ma ba allura ba sai ta ciwo ba, haka bisa dutse kawai da adda tak bakin nan da maza a datse wannan wurin, ana datse shi sai a koma cikin ruwan mai ya yi zafi, shine bandeji, shine sinadarin da za a kashe ciwo, sai a sake shi wani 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 sai a sake shi an ƙare jeka kuma gaban jama'a za a yi.
Don yadda an gida muna cewa Alhaji da ana cewa Alhaji in ya da su mai kyau an yi mai an yi mai ya ci ko
Wannan ai an mai shaida da hanyar mutu da shi ko shaida ɓarawo, tunda duk inda aka shi da gumbi da hannu wannan tsohon ɓarawo ne. A ya tuba Alhaji, Alhaji ya sai ya ɗauko gumbi gumbi kai wannan Alhaji lahiya, ai an taɓa ya taɓa sata aka yi a subhanallah, to amma ai ya tuba. Wannan ita ce rayuwa. In ya sake ta biyu sai a yi mai kuma sai ƙafa ba a cire hannun, ƙafa za a cire ta hagu, ita kuma daidai idan ƙafa ita ma haka za a ɗora ta bisa dutse ko ice a sa a tas a datse ta, ita ma a tsoma cikin mai, shine bandejin shi ba. Wallahi zan ce sai dai a maimaita don shari'a Allah ce, amma kai shi kake bai ba.
Sai kuma sai dai ta gano.
Ni sake ya ce tare shi. Idan ya sake ta uku, hannun hagu shi za a ɗora shi ma a datse, ka san akwai mai taurin rai ba. To yanzu in aka datse nan kaga ya zama gundi-gundi babu, sai ya yi ta huɗu sai a datse kawa, ƙahuwa coke coke hannu gundi-gundi. In zai sata me zai salula zai ɗauko ta, ai ta iya ɗauke ta ta faɗi ɗan uwa. An yi maganin da ta yi shi ko shi kenan an ƙare, kuma ya zama izina ga wani ma wanda yake da niyya. To shi kenan doka Allah ta daina ta ma aiki kenan da an yi so guda ba garin nan kowa ya cika sai ta yi shi so ɗaya za ka yi an ƙare kawai. Amma sai aka ce a ai wannan ba ɗan adam, hakkin ɗan adam Ai an takura ne, wahala ce, ai kaza kaza. Sai gashi ɗan adam ɗin da ranka kana gudu wallahi. Ɗan adam da ranka kana gidanka wallahi tsakiyar dare kana tsoro wani ya duro ma. Kuma dan tsaba sharri ya duro ka bige shi a ce ka kashe mutum. Yanzu wannan mutum ne? Mutum ne ya duro ma gida ka kashe, kuma a ji ana shari'a da kai wata kashe mutum. Wai mai shari'a ne yake tuhuma ka wai ka kashe mutum. Eh, wata ne mutane wannan. Alaysa minkum rajulun rashid? Ba shirye da zai ce muku hakan bai dace ba. Annabi Shu'aib yake ga mutane shi. Alaysa minkum rajulun rashidun? Annabi Lut ko? Annabi Lut alaihi salatu. Babu shiryayye da zai ce hakan bai kamata ba. Annabin Allah ya ce wa wani sahabi, wani iya leƙa mai gida yake jini ne, ya ce in ya leƙo ja kibiya ka cike idan. Haka leƙon gida ba, ba wa ni ya sa a ya leƙo mai filin gida bai shirya ba, a cike idan kuma hadara a banza, ba diya ba komai. To baratana ya taɓa duke mutane, ya zo kashe ka. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓarawo baya sata lokacin da yake satar da imani a jikin shi, babu. Ɓarawo ba zai sata ba a lokacin satar da imani a jikin shi, bai yi wa. Manzo Allah ya ce bai da imani, kuma shi yasa lokacin sata zai iya kashe duk wanda ya isko a wuri. Da haka wai in mai gidan ya kashe shi kuma za a kai shi ana tsugunne tsugunne. Wai in kuma aka ji mai ciwo, wai za a kai shi ana kai shi likita ana dawowa, wai mai gidan ba da aka duro mai gida. Dan Allah wannan sai da al'umma shi. Ya ka ce al'umma dabbobi.
To.
Shari'a wannan ko kare ya ci, ko kare ma san ba a kyauta ba. Mugun mutum ɗan ta'adda a cikin gidanka ya duro ya ma illa, amma in ya kashe mai gidan ba sai a zo a ɗaure shi, wai ka yi nadama? Allah na yi nadama, a yahe mu. Dan Allah irin waɗannan mutane ya ce to shikenan, tunda ya ɗauki laifin shi an tabbatar, shikenan ai shari'a tana da rangwame. Tun Allah ka duba ya adam, wannan mu ne al'umma, mu ne za mu zo mu ce Allah ya yahe mana a wannan yanayin namu. Allah ya wa mu shiga tete mu, inda duniya wannan ce ba ta gyara mu. Shi yasa irin waɗannan shari'o'in ko an yi su an ƙare, ka shirya in ka zo lahira za a warware su wallah. Dan ka shirya tun kafin ka zo lahira, warware su za a yi.
To.
Warware su za a yi. Allah nake gama, in kana ɗaukar mataki ka ɗauka. Dan ba wanda zai yi shari'a saɓanin ta Allah ka zo lahira a tsira. A da wanda ya yi ta da wanda aka yi ma ita sai ta tashi. Man annabi Allah yake cewa innakum, lalle ku, inna ma ana basharun, farko hadisi, ni ɗan adam ne. Kuna kamun koke-koke na shari'a, sai in muku shari'a gwargwadon yadda na ji daɗin bakin ku. Wanda duk ya san bai da gaskiya, ya man daɗin baki, na ɗauki haƙƙin wani na bashi a matsayin ba gaskiya ba ne, ce kar ya karɓa. Kar ya karɓa, saboda na ɗauki wuta ce na bashi, dan zai sanadiyar shiga shi wuta. Hadisin Bukhari ne. Hadisin Bukhari, annabi ya faɗa ce shi in an kawo masa shari'a zai yi shari'a gwargwadon abin da ya ji na hujja. Zai yi wani daɗin baki gare shi ko makarici ne. Ya ce to duk wanda ya san bai da gaskiya na mai shari'a na bashi haƙƙin wani ɗan uwan shi musulmi ba naci ba, to ya san na ɗauki wutar ce na bashi dan shiga zai yi. Dan a lahira za a kama shi da shi a mai shari'a. Da haka wannan idan har annabi iya tsoron ya yi shari'a akan kuskure wanda ake masa wahayi zaɓaɓɓe a wajen Allah, to ina wanda ba shi ba. Ka zo ka yi shari'a ba daidai ba kuma ku kai lahira. An ka tashi za ta yi ɗan uwa. Shi yasa wannan aya Allah yake cewa kuna zaton za a bar ku haka sidda ba a ba ku aikin yi ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna zato mu yi ku duniya haka sidda, ba a cewa ku yi, ba a cewa ku bari, ba a cewa daidai, ba a cewa ba daidai ba, ba a cewa ya kamata, ba a cewa bai kamata, haka kawai kowa ya tamore, kowa ya ta ga dama. Fasalin dini an daula, a raba tsarin ƙasa da addini, kawai a zauna duniya. In mun zo masallaci mu yi wa Allah aiki, in mun wata kasuwa ko aiki, kowa ya tafi ka wata shi, ba doka Allah a kasuwa, ba doka Allah wajen aiki. Wannan wasu irin al'umma ce. Ya za a yi Allah ya saurare mu? Mu raba tsarin addinin mu da kasuwancin mu, mu raba tsarin addinin da aikin mu, mu raba tsarin addinin mu da aikin hukumar mu, ta hiyar da hukumar mu ba addini ciki. A'a, komai namu addini ne. In kana shugaban ƙasa za ka yi aiki da dokokin addinin na musulunci.
In kana gwamna za ka yi aiki da dokokin musulunci a kanka. Kana alhaji za ka yi aiki da dokokin musulunci a kasuwancinka. Kana talaka lebura sai ka yi aiki da dokokin musulunci a aikin. Ka yi gaskiya, ka yi amana, ka yi adalci, ka yi cika alƙawari, ka kiyaye haram, ka nemi halaliyarka. Namiji kake ko mace, da haka wajibi ne ɗan uwa.
Na'am.
Da haka wannan su ne ayoyi da suke tabbatar maka matsayinka na ɗan adam. An baka aikin yi, kuma an yi dabbobi da kayan abinci. Huwa zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ya halitta muku duk abin da yake doron ƙasa naku ne, don ku ci daɗi ku bauta ma Allah. Ku an yi ku dan bauta, an yi sauran abubuwa dan ku ji daɗi. To kar ku ci ni'imar Allah ku kafirci, a'a, ku bauta Allah da ita. Muna roƙon Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, ya sanar da mu abin da zai mana amfani, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana mafaka kan daidai.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na ba mai tambaya ko wani ƙarin bayani? Na wa alaikum salam. Na dangance da shafa'i da wuta. Eh, ana iya jujjuya su kamar da manzo Allah yake jujjuya su sallallahu alaihi wasallam. Na farko ana shafa'i da wuturi raka'a biyu ayi sallama kuma ayi guda daban kamar yadda muka saba, wanda kowa yake gani haka ake. Ina in mun ce shafa'i da wuturi, muna iya ce maka tarawih duka shafa'i da wuturi ne, saboda cewa wuturi ya zo ƙarshe duka iya cikin shafa'i. Bi ayi sallama, bi ayi sallama shine shafa'i. Hudu ayi sallama shafa'i ne, shidda ayi sallama shafa'i ne, takwas ayi sallama musu guda shafa'i ne, duka shafa'i ne. In dai bai da dan bare nan bai da mara, to duka shafa'i ake ce mai. To da haka kana iya biyu kayi guda, kana iya biyu kayi biyu kayi guda, kana iya uku kayi sallama guda, kana iya biyar kayi sallama guda. Duk salo salo ne daga gada mu shafa'i da wuturi wajen tarawih. Sai dai ni ina ba limammai shawara, yadda al'umman muke da jahilcin addini ɗaya kenan, muke da kuskuren fahimta a malikiyance, muna da wasu fahimta da ta sha bamban da yadda kai tana yiwa ka karanta a wasu mazhabobi, inda mafi yawan malaman nan ba su san sauran mazhabobin ba naka, sai namu malikiya suka sani. A malikiya kuma irin waɗannan garwai-garwai ba sa son shi. To kai kuma ka karanto Hanabila ko ta mazhabi, ana iya garwayawa tunda hadisi ne. To sai ka zo kana mana shi a nan, sai ka kana ba da da mu da kai muna shan bamban. Misali za a yi shafa'i da za a yi tarawih, kai manufar ka raka'a huɗu za ka yi sallama guda, mu ko baka ga mana ba. Da kai raka'a biyu mu mun ɗauka zuciyarmu da jikinmu duk zama zami, sai muka je ka tashi, sai mun ce subhanallah, sannan in mun yi subhanallah ka yi tauri, sannan sai mu bi ka a matsayin larura bai da zami da kai. Kaga kai uku, kai huɗu, ka zauna. To in ba sa'a ba mu ma in muka zauna sai mun ma magana, liman kayi mantuwa ya kayi ba'adi ko ya kayi kabli wa ɗazu ba ka bar zama na ɗazu, inda haka za mu ce maka dan ba mu san da matsalar ba. To amma in za ka yi ka karantar da mu kuma ka gaya mana ga manufarka a yanzu don mu san da hakan, kuma a karatun da kai mana ba mu da matsala, mun san ana yi, hadisi ya inganta. To kaga kai waye muna yi, ko da wani bako ya zo in ka'ida kun sai ka maimaita musu. To ɗazu a raka'a mu ta farko mun yi raka'a takwas sallama guda, raka'a huɗu sallama guda, da haka ya tabbata annabi iyaye. To kaga bakon da ya zo ma ya ji ana yi, ya san dalili.
Kai, na yi wata sallah wani masallaci, wallahi wannan masallacin sabon addini ne, ba taba ga irin shi ba. Ya ka gan shi? Wai shafa'i da wuturi ne za a yi, sai da aka yi raka'a biyar ba a zauna ba, biyar aka yi, duk ba taba jin sallah raka'a biyar ba. To kaga al'ummar mu sai su fassara ka da sabon addini ka zo da alhali shine tsohon addinin annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam, amma da ke ba sani ba cewa suke sabo ne. Da aka ya halitta wannan samfari. Amma da Allah duk wanda zai ce gawa mamun shi ko kada ya ɗauka je ya riƙa yi al'umma ba sani ba. Allah shirya da mu. Na'am. A in kai kaɗai ne kana iya ma samfari daban. Annabi wata rana sai da ya takwas sallallahu sai ya tahiya guda, kuma da ya tahiya ya ki sallama, ya kara ka a ɗaya ta tara sai ya tahiya ya sallama, ya yi da sallar dare duka ya yi da takwas ya bai zama ko ɗaya bai ba. Ai wannan karatun wanne sai yake? Eh, gaskiya ne sai yake. Dan duk wannan littafin na baka samu shi ciki, gaskiya nake ga mu. Amma iya na a aje kuma kusa ne in kana da karatu. Da ka je kaskan cikin littafin hadisi suna na annabi an rawaito yayi. Amma sallallahu alaihi wasallam. Amma inda waɗannan littafan namu na fiqh malikiya ne, gaskiya ka daɗe baka isko wannan hadisin ba. Tunda babu hadisai cikin su. To amma ka isko hukuncin sai ka tayi littafai fiqhul muqarana, littafan da suka kawo fiqhun malikiya, shafi'iyya, Hanabila, Hanafiya, sai su kammala masu wuri guda. Imamu Malik ya ce, Imamu Shafi'i ya ce akan matsala guda, sai a ce magana mafi rinjaye saboda dalili kaza ita ce kaza ta mazhabi kaza. Har zahiriya sai an kama an ce zahiriya ma sun ce, sai ga guda biyar ɗin sun sha bamban fatawarsu. Amma shi malamin mai littafi sai ya ce maka magana kaza cikin mazhabin ta yi dalili, to kai kuma dalili kake nema ko sai ka ɗauke ta kai aiki da ita, sai ka bar mazhabin naku ko da bai da dalili mai ƙarfi ko. Ha ya ai duk malaman su ma suna da ilimi, ai hadisan naka su ma sun san su. Allah sarki, da kaji malami iya irin wannan zance akwai ƙarancin karatu wajen shi. In dai ya ce duk hadisi malamin ya san su, ai malamin nan ai su ma da suka yi ba su san hadisan ba ne. A'a, yanzu me zaka ce ga wanda ya ce sallah addu'a buɗe sallah makaruhi ce, ya san hadisi Abu Hurairah? Amsa ɗaya ce, ya san shi. To me yasa ya ce mata makaruhi? Akwai dalilan da zai iya wa ya san shi ya mance da shi. Ai dan adam ne ko bai mantuwa. Akwai dalilan da zai iya wa ya sa hadisin hanyar da ya zo masa shi a wajen shi bata inganta ba, zai iya fatawa saɓanin shi. Ko da ya inganta shi a wajen shi hanyar da ta zo mai bai inganta ba. Wani kuma zai zo mai hadisin a wajen shi, shi ba haka ya fahimci larabcin ba, ko kuma ba haka ya fahimci hukuncin ba. Hukuncin shi da ya fahimta ba irin wanda kai ka fahimta ba ne. Tare da cewa hadisin hukunci fili ƙarara ne, amma shi sai Allah ya ba shi wata fahimta daban wanda bai fahimto ba yadda kai ka fahimta, sai ya fatawa saɓanin hadisin. Shi yasa ake rubuta littafai cewa rafa'ul malam an a'immatul a'lam, ɗaukake zargi akan manyan malamai, sunan littafin kenan. Saboda ka tsaya kana zargin manyan malamai, ai sun yi fatawa kuskure, sun saba hadisi, nan fatawa ta ci karo da aya, nan ta ci karo da hadisi ingantacce. To ka san me dalilin da yasa suka yi ta? Ka je ka karanta dalilan da suke sa a yi wannan fatawa, sai ga ashe suna da uzuri. Sai Allah ya yafe musu ya ba su lada biyu ta ijtihadi da suka yi, neman gaskiya da kuskure ma gaske da suka yi, sai a yafe musu kuma a ba su ladan ƙoƙari da suka yi na neman gaskiya. Ya yi fatawa ta sha bamban da gaskiya kuma a ba shi lada biyu, ba wa zunubi ba, saboda ya yi ƙoƙarin neman daidai ne ya kuskure ba daidai ba, ya buga ba daidai ba, to sai a ba shi lada biyu. Da haka wannan dole ne yau da gobe take sa. Da haka irin waɗannan mu'amala ta addini shine ake ce ma ikhtilafu tanawwu, ikhtilafu tanawwu, saɓani masha bamban na ruwaya. Shafa'i da wuturi a iya biyu a yi sallama a yi guda, a iya yin biyu a tashi a kawo guda a yi sallama guda, a iya yin su gabaki ɗaya ko zama babu. Dan a yi biyu a yi zama ba a yi sallama ba a kawo guda makaruhi ne, saboda ya yi kama da magarba, ya yi kama da magarba. Ba a son sallar nafila ta raka kama da farilla kuma. Ƙa'ida ce umum, Duk sallar nafila ba a so ta yi kama da farilla. Shi yasa duk sallar nafila bi ake ayi sallama. Salatul laili wan nahar masana masana. Sallar nafilar dare ko rana bi ake ayi sallama, ayi bi ayi sallama. Wannan shine abin da ya tabbata, dan uwa. Allah ka shirya da mu. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kada mutum da yake da ya tashi zai zuwa juma'a yake da janaba. Wanka biyu za a yi ko kuma?
Wanka guda zai in yayi wanka da niyyar ɗaukake janaba da niyyar juma'a da ya ishe shi. Wannan filosofi kanka shiga cikin ta yi karinka. Ibada a tunkule, malaman usul suke cewa idan ibada ta yi daidai da ‘yar uwarta, sai dai niyyarsu ta sha bamban, to sai ka yi niyyar duka biyun a cikinta, sai ka yi gudar ta wadatar da gudar. Ko da kuma gudar wajiba ce, gudar sunna, ko da gudar wajiba ce, gudar ma wajiba ce. Su filosofikin da suke cewa wajibi ɗaya bai ɗauke ɗaya, wajibi ɗaya bai ɗauke ɗaya, amma in ya zama wajibin biyu kaifiyar su iri guda ce, a lokaci guda za ka yi su, sai ka yi musu niyya guda, sai ta ɗauke guda. Kamar yadda suke cewa wankan juma'a wajibi ne, wankan janaba ma wajibi ne, da haka sai ka yi wanka biyu. Shine filosofikin da ya shaƙa tana waje shi tele ko rediyo ko wani wuri. To dan haka mu fatawanmu wankan juma'a mustahabbi ne, sunna ce mu'akkada. In an ce wajibi, rishin yin shi zunubi ke da kwai. Shine fatawar. Saboda hadisai sun inganta, sahabbai sun zo juma'a ba wanka, tabbas sun inganta wannan. To inda sahabbai suna da fahimtar juma'a wankanta wajibi ne, to da ba sahabi bai tawa juma'a bai wanka ba, inda ganin shi farilla ne. Asalin hadisin da ya ce ayi wanka, sahabbai ne suke tahowa daga daji kamar 'yan gidan daka, su shigo gari juma'a, sai su zo ban wanka, sai su shiga masallaci a yi ta jibi tsuha, sai su riƙa warin abin gaskin nan. Sai annabi yake ce musu ku yi wanka, kai jama'a a riƙa yin wanka. To shine sai yake cewa wankan juma'a dole a yi shi. Gusulul juma'a wajibatun ala kulli muhtalimin, shine hadisin. Duk baligi wankan juma'a wajibi ne, wajibi. To me ma'anar wajibi? Rishin yi laihi ne ko ba laihi ba ne? Sai sahabbai suka fahimci sunna ce mu'akkada mai ƙarfi, kamar yadda jamhurin malamai suka ta yi. Kuma wata rana Sayyidina Umar iya huɗu ba, sai ga Sayyidina Usman ya makara, sai lallabo ya dugu dugu ya shigo. Umar ya dakatar da huɗu ba shi. Kai minista, mataimakin shugaban ƙasa, sai yanzu zaka zo juma'a halli mai hawa munbari? Kiran kai daɗe, gona na ce na makara, arwalla kawai na samu ne da gudu na taho, ko wanka ban samu na yi ba. Sai Umar ya ci gaba da huɗu ba shi, ya amshi uzurin shi. A wannan kissa mai ka fahimta? Usman ya fahimci wankan juma'a ba wajibi ba ne. Inda janaba ce a jikin shi ya tau bai yayi arwala tau. Ka gane, inda janaba ce jikin shi ya yi arwala tau, sai ya je ya yi wanka. Na biyu, Umar me yasa ya ƙyale shi? Ya ce mai ko wanka bai ba ko bai game ba, amma me yasa ya ƙyale shi? Dan ya ɗauka ba wajibi ba. To wannan shine hujjar jamhurin malamai, cewa sahabbai ma suna da wannan fahimta. Wanda ya wanka ya kyauta. Shi yasa matsalar wankan juma'a, in ka ce wajibi ne, da wanda suka ce sunna ce mai ƙarfi, to wanda suka ce wajibi ne sun ƙara, shin iya da alaƙa da juma'ar ko iya da alaƙa da ranar juma'a ko da sallar juma'a? Dalilin sallar juma'a ake yin wankan ko ranar juma'a ce ake ma wanka? Me amsar? Ranar juma'a ce. Su masu fatawa wankan juma'a wajibi ne, to sun ce juma'a ranar ce ake ma wanka, saboda wancan dalili na mutanen karkara da suke shigowa suna wari. Ranar juma'a ce ake ma wankan, bai da alaka da sallar juma'a. To amma jamhurin malamai da suka ce a'a, wankan juma'a sunna ce, to iya da alaka da juma'a da sallah. Shi yasa ake cewa ya kamata in kai wankan juma'a kar ka ɗauki lokaci ka to sallar juma'a, don suna da alaka da juna, suna da alaka da juna. To kaga irin waɗannan matsaloli wanda in ba a makaranta ba, wurin karatu a beje littafi a tantauna matsalai, ba ka iya ɗaukar ta ciki da bai kalike. Wannan kanin labaru ne da aka shawara ka zauna gaban malami a buɗe babu gusulul juma'a, babe mai bayanin wankan juma'a, sai a zubo maka maganganu, hadisai da maganganun malamai.
Sai a fitan maka hukunci mafi inganci, sai ka fahimta ka gane. Kuma yau da gobe, kar ka ce ɗaya rana. Kamar yanzu wannan tambaya, kaga wankan juma'a wajibi ne ko sunna ce? Sai ni na ce maka sunna ce mai ƙarfi, yin shi samun lada ne, rashin yin shi bai hana juma'a, kuma yin rashin yin shi bai sa ka ɗau zunubi. Tare da cewa na san da wanda suke da saɓanin fahimta da ni, kuma na gama. Kuma wankan juma'a iya da alaƙa da sallar juma'a, amma wanda suka ce iya da alaƙa da yinin juma'a kawai, dole ka yi wanka na juma'a kawai don ka huda dauɗa, saboda umarnin annabi ga waɗancan mutane, kai ma ya shafe ka. Kawai juma'a ko baka taya sallar juma'a sai ka yi wanka. Su wannan shine fatawarsu. Kuma muna fata Allah nuna mana gaskiya ba mu iko binta, ya mana muwafaqa kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قراءاتنا وصدقاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك وبناء عبيدك وبناء إمائك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم اغفرنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.